Fa turƙashi. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda a yanzu haka muke ɗauke da wani muhimmin saƙon talakawan Jamhuriyar Nijar zuwa ga gwamnatin CNSP, gwamnatin ceton ƙasa, gwamnati mai adalci, gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, ta bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan. To, a ƙoƙarin da gwamnatin Jamhuriyar Nijar ke yi don ganin ta sauƙaƙawa al'ummar Jamhuriyar Nijar, musamman ma talakawa, ta ɓangaren fannin likita, fannin lafiya kenan, da kuma fannin siminti, wanda a yanzu haka dai shi yake ta ya matsa hazo. Al'umma na ta godiya da kuma jinjina ga gwamnatin CNSP akan wannan al'amari na tagomashin ragi da aka samu domin al'umma su amfana wajen gine-gine da kuma cin gajiyar wannan farashi da aka rage a Jamhuriyar Nijar na siminti. Sai dai Bahaushe yake cewa ba cinya ba kafar baya, ana wata sai ga wata. A yayin da gwamnatin ke wannan ƙoƙari, talakawa sun yi kira ga gwamnatin akan a lura, a gane, a kuma sake zama akan wannan batu na ragi da aka yi na siminti, domin akwai bargurbin 'yan kasuwa da kuma masu kuɗi wanda burin su su azurta kansu, su yi amfani da wannan dama don ganin wannan tallafi da kuma ragi da aka samu bai je ƙasa ba, talaka bai amfani da komai ba. A don haka suka fara kiraye-kiraye ga gwamnatin CNSP ɗin ta bakin ɗan gwagwarmaya Malam Hassan, kamar yadda za ku ji a yanzu haka, wanda ya kira akan gwamnatin CNSP ɗin da kuma godiya da jinjina, tare da kira akan su ci gaba da dubawa da kuma ɗaukan wani sabon mataki, domin akwai bara gurbi a gidajen likitan da ma kuma 'yan kasuwa wanda ba sa so talakawa su amfani wannan al'amari da kuma tagomashi na alkhairi da gwamnatin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ke ƙoƙarin yi don ganin talakawa sun amfana. Wannan kira dai kira ne na musamman zuwa ga gwamnatin CNSP, gwamnatin ceton ƙasa, wanda muke fatan Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan kira da kuma saƙonni da kuma shawarwarin talakawa za su je ga wannan gwamnati mai albarka, domin a lura, a gane, a kuma fahimta, a ɗauki mataki akan gurɓatattun al'ummar da ba sa son ci gaban al'ummar su. To, muna fata wannan saƙo zai je ga gwamnatin mai albarka. To, ga dai saƙon yadda yake ta bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnaini, yau Lundi 19 ga wata na huɗu, wata na musulunci Rabiu Thani, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 21 ga wata na 10, Oktobar, miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan nasiha ko wannan bayani saƙo ne zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kayi mun gani, mun gode. Talakawa suka ba da saƙo. Na farko, al'ummomi suna kiran mu daga yanki daban-daban na Nijar, suna yin godiya game da nasarar da aka ci a cikin wannan tahiya, game da taimakon da aka yi ma ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Suna godiya, suna godiya, suna godiya. Kuma wallahi Allah shine shaida, talakawa da yawa suka kira ni suka ce isar da godiyarsu ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Sun gode, sun gode, sun gode. Sai dai suna buƙatar wani ƙorafi. Ƙorafin shine suka ce an rage musu kuɗaɗe Na siminti, ga ɓangaren abinci lokacin an rage kuɗi da sarwansu. Suka ce amma 'yan kasuwa mafiya yawansu, ba a ce duka ba, masu lalan guri na a cikin zuciyoyinsu, musamman ma game da talakawa. Kuma wannan magana ce ta gaskiya, 'yan kasuwa mafi yawansu ba su da tausayin talakawa. To suka ce su shawarar da suke bayarwa, in zai yiwu yanzu wannan siminti da aka ce an sauƙaƙa shi, musamman ma yankinmu na garin Tawa, za a same shi akan ko jika 50 ba ɗaya ko jika 50 da daidai, duka kamar da dai muka ga rubutu dai. To alhamdulillah, suka ce yana da kyau a sa tsaro, a bi abin sau da ƙafa, tunda Allah ya sa an rage abin, wa'anda aka rage abin dan su su amfana da shi, kan wasu mutane ɗaiɗaiku 'yan kasuwa su komo kuma suna amfani da wannan dama suna kuɗancewa, saboda babu hanyar da in sun sawo suke saida ma talakawa kamar yadda hukuma ta ci. Me zai hana hukuma ta wakilta, in ta ga dama, daga cikin wasu 'yan kasuwa ta dibo wasu amintattu waɗanda ta yarda da su, ta ce musu ku tahi ku ɗauko siminti wuri kaza, ku zaka ku aje shi wuri kaza, a faɗa ma talakawa abu kaza wuri kaza shiki, duk wanda ga son na gwamnati ya zo ya ba da kuɗi ya ɗauka. Wannan ita ce shawara, tunda kun ga hadda harakokin nan na likita, alhamdulillah, talaka sun ji daɗi, sun yi godiya. Amma wallahi akwai ɓata garin likitoci waɗanda tsarin da hukuma ta ce ba su bi shi ba. Ana samun waɗanda tabbaci haƙiƙan mu har da idon mu mun gani akwai waɗanda sun bi tsari yadda hukuma ta ce haka na, kuma akwai ɓata garin da sun ɓata tsarin, suna nan bisa ga zaluntar talakawa. Kenan duka irin waɗannan abubuwa waɗanda hukuma ta yi don talakawanta, don talakawa su amfana, to yana da matuƙar muhimmanci da amfani hukuma ta bi abin nan sau da ƙafa. Wanda kuma aka same sa ya yi zalunci a cikin abin, a kamo sa a hukumta sa, hukuncin da ya yi daidai da zaluncin da ya yi. Saboda haka mun gani a ƙasashe na Larabawa, ya aka zo za ka iske in ka zo wurin sayan abinci, ga wurin sai da abinci na gwamnati, ga wurin sai da abinci na 'yan kasuwa. In sima na, ga wurin sai da sima na gwamnati, ga wurin sai da sima na 'yan kasuwa. In ka kai kanka wurin na 'yan kasuwa, kai ka kai kanka. Amma ga wurin na gwamnati wanda ita gwamnati ta yi shi rahusa da arzikin ƙasa don ɗan ƙasa ya amfana da wannan abu. Saboda haka in kana da buƙata za ka zo wurin na gwamnati ka sayi, in baka buƙata ka ka wurin na 'yan kasuwa. To wannan alhurma ita ce talakawan Nijar suke buƙata yanzu, don wallahi su yi godiya kuma suna addu'a da fata alkhairi game da wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Sai dai suka ce ya kamata a ɗauka musu mataki, siman nan mutane na da buƙatar shi. Kina a ɗauki matakin da za shi iya kai ga talakawa, ko da a jibge shi wani wuri na, a ce wuri kaza nan na ya kamata duk wanda ke son siman nan ya zo ya sayi. Wallahi ai haka an taimaka ma talaka. Amma ina shaida muku cewa 'yan kasuwa wallahi in dai suna za su sawo shi, to ho tabbaci hakikan ba za su sai shi yadda an ka ce a saida ba, saboda wani irin guri da shaidan ya riga ya saya ma 'yan kasuwa a cikin zuciyoyinsu da rashin tausayi na 'yan uwarsu. Da haka wannan mataki yana da kyau hukuma ta dube shi, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, a dubi wannan. Kenan in ma abin ya yi yawa ta yadda ba a iya kai cikin ƙauyuka, a kai a cikin babban birni da 'yan jihohi, sai a jibge duk wanda ke son sima na ƙasa wanda gwamnati take saidawa a rahusa, to wuri kaza zai zuwa shi sai magana ta ƙare.
Tunda kowa ya san kowace lamba ta an ce trandina ta kenan, babu hanyar da wani mutum za a tunanin zai taya shi sawo shi don shi tashi sai da mawawa za ka sai san ma. Su mutane sun sani kuma sun ji labarin ga inda aka sai shi. Saboda haka wannan ita ce shawarar da da yawa daga cikin talakawa waɗanda suke bibiye da mu sau da ƙafa suka bayar da ita, suka ce mu kai ta ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, mu kai ta ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, a duba a ɗauki mataki game da dukkan abubuwan da gwamnati ta yi rahusa ga talakawanta. To a bi hanyoyin da talakawa za su samu wannan abu. Wallahi hakko da wani lokaci masu kuɗi da 'yan kasuwa suna ke fa'idantuwa da wannan garaɓasa, su ke tattarewa su hana abu shi kai ga talakawa. Wannan shine magana ta gaskiya. Su ke tattarewa su hana abu shi kai ga talakawa. Kinan hukuma ya kamata ta ɗauki mataki tunda ta rage. An yi godiya ba nan ba Nijar, wallahi har ƙasashe na waje ina ganin commentaire na mutanen da ko Hausa ba su shi, Turanci na, suna jinjinawa da addu'a ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, suna jinjinawa ga Majalisar Ceton Ƙasa game da ayyukan da suka yi a ƙasar Nijar. Wallahi akwai mutane da yawa waɗanda suke cewa zakin Nijar, zakin Afirka. Muna gani a cikin social media, kuma ba sa suna an kai ba, an kace su yi dan ba 'yan ƙasan na ba, 'yan wasu ƙasashe na. Saboda haka yabo yabo gwani na ya zama dole. Haka Allah ya ga dama, kuma Allah ya kawo su ne waɗannan bayan Allah don su gyara ƙasar Nijar. Tuggu da makirci kawai wanda sun ka walwale da alƙawullan ƙarya na tsakanin Turawa da African, tsakanin Turawa da Niger, na hannu da aka sa na ƙaryace-ƙaryace na zalunta, shi kaɗai in aka tsaya wanda waɗannan bayan Allah suka kwance wannan alƙawari suka ce babu shi, wallahi shi kaɗai in nan ɗaya aka tsaya an ceci ƙasar Nijar wallahi. To Allah ka tsare muna mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka kiyaye sa, Allah ka ɗaga darajarsa, Allah ka kare sa daga sharrin masu sharri, Turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi, sun zama karnan zangai a cikin social media. Akwai mataimakinsa Prime Minister Ali Lamine Zeine, Allah ka tsare mana shi, Allah ka kiyaye sa. Akwai manyan ministrori irin su Modi, irin su Tumba, su Konalal Ibiro da sauran ministrorin da ba sai na ambato su ba. Muna ganin namijin ƙoƙarin da suke yi a cikin talabijin na ƙasa, dare da rana ayyuka suke yi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare mana su, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka dora musu. Akwai gouverneur gouverneur na jihohi, kuma ko da wani lokaci ta suke muna gani. Akwai préfet préfet na jihohi, akwai AD AD na jihohi, kowa yana aiki tukuru kamar yadda aka basa. Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka dora musu, Allah ka tsare mana su, Allah ka kiyaye mana su da kiyayewarka, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Allah ya sa wannan saƙo zai je ga gwamnatin CNSP da kuma Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani kamar yadda muke fata zai maje ɗin cikin girmamawa da ladabi da kuma godiya ga gwamnatin CNSP ɗin bisa waɗannan al'amura da take gudanarwa na ayyuka ba dare ba rana. Muna mata godiya da kuma jinjina a gare su, domin tabbas gwamnati ce mai albarka, gwamnati ce mai son talakawa da kuma kishin talakawa. Sai dai talakawan sun turo saƙonsu akan a duba wannan al'amari ta bakin Malam Hassan kamar yadda kuka saurara. To muna fata za a duba, za kuma a lura a gane akan wannan al'amari, domin akwai baragurbi a cikin al'umma wanda ba sa son amfanuwar al'ummarsu, baragurbi a ɓangaren likitan, baragurbi a ɓangaren kasuwanni, domin burinsu su azurta kansu da 'ya'yansu, ba burinsu su ga al'ummar talakawa na dariya da murna akan wannan ci gaba na tagomashi da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ke ƙoƙarin kawowa a Jamhuriyar Nijar. To muna fata za a duba wannan al'amari, za kuma a sake zama a yi tsari mai kyau wanda wannan ragi da aka yi na kuɗin siminti Zai je ga talakawan Jamhuriyar Nijar, kowa zai siye shi a cikin farashin da aka rubuta aka wanzar, wanda muke roƙo a dai sake duba wannan al'amari kamar yadda talakawa suka yi godiya, suka yi jinjina, suka ji daɗin wannan batutuwa, domin al'amura ne da za su tabbatar da ci gaban Jamhuriyar Nijar, domin muddin aka samu gwamnati mai son talakawa, mai son sauƙaƙawa talakawa, to za a samu zaman lafiya a wannan ƙasa, kamar yadda a Jamhuriyar Nijar a yanzu haka Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ke ƙoƙarin yi. To muna fatan wannan saƙo ya je. Mu ma kuma kamar yadda muka isar da wannan saƙo, ba wani abu bane yasa muka isar, domin saƙo ne mai mahimmanci, duba ga irin kiraye-kirayen talakawa bayan godiyarsu da jinjinarsu. Hakan ta samuwa muka yi nazari don ganin mun idar da wannan saƙo domin ya je ga wannan gwamnati. To wannan saƙo dai mun isar da shi, kuma muna fatan Allah ya ba mu iko ci gaba da isar da irin wannan saƙonni domin amfanuwar al'ummar Jamhuriyar Nijar. Ilahu Jalla mai duka ya saka mana da mafificin alkhairi tare da dukkan 'yan gwagwarmaya masu kishi tare da jihadin ganin sun isar da dukkan al'amura na ganin ci gaba a Jamhuriyar Nijar. Ba za mu manta da ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tare da Alhaji Bubakar Musa Garba, shi ma dai ɗan gwagwarmaya ne daga ƙasar Amurka. Duk ƙoƙari suke da jihadi ganin su sun tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a Jamhuriyar Nijar, wanda muke roƙo Ilahu Jalla mai duka ya biya su da mafificin alkhairi, domin ba wanda yake biyan su ko sisin kwabo, kuma ba wanda ya kira su domin a ga an tafa musu. Yi suke fi sabilillahi, jihadi ne don ƙasar su, don kuma kishin jihar su da ma jihohinsu baki ɗaya da ma yankunansu da ma kishi na 'yan uwansu, domin dukkan ɗan Nijar ɗan uwan ɗan Nijar ne, kuma dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne. A don haka suke wannan jihadi da gwagwarmaya. To Ilahu Jalla mai duka ya dafa mana baki ɗaya, ya kuma tabbatar da mu akan digadigai madadaita, digadigai na alkhairi, digadigai na iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Mai sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.